Daga yau Alhamis ko yau 28 ga watan 5, na janye Salim daga neman takarar kujerar majalisa na tarayya a ƙarƙashin koma wace jam'iyya na mazaɓar Jalingo da Yorro da Zing.
Ina so baban Salim ya yi hakuri ya ba yaron nan mulkin nan. An riga an girma, abinda yaro zai babba ba zai iya ba. Amma ina roƙonsa, mu za mu mara mishi baya.
In kun ce kuna son ku je wurin baba don ku yi pleading da shi, ba zan hana ku ba don abu ɗaya. Maybe shi ma Allah ne ya taɓa ranku na ku je ku same shi, maybe shi ma Allah ya taɓa ran shi na ya ce ya bari, maybe Allah Jalingo Yorro ya mana planning, maybe fiye da haka. Amma ni, my doors are always open.
Sunana Iliyasu Goje Gasol. Ni ne baban Salim Iliyasu Goje, Salim da aka san shi da suna Ɗan Mama. A madadin kaina ni mahaifinki da family namu gabaki ɗaya, ina godewa al'umman ƙaramar hukumar Yorro da Jalingo da Zing. Salim ɗana ne, ni na haife shi, ya yi sha'awar tsayawa zaɓe na neman takarar kujera na majalisar tarayya a ƙarƙashin mazaɓa ta tarayya ta Yorro da Jalingo da Zing, wadda a yau ina ɗaukan wannan lokaci ina gode wa al'umman Jalingo da Yorro da Zing da suka ba shi goyon baya na ya tsaya ya nemi wannan takara na neman kujerar ɗan majalisar tarayya. Mun lura da shekarun Salim a yau, ɗa ne mai shekaru kaɗan, shekaru 30 ko da ɗaya ko 30 ko 31. Shigansa siyasa yanzu, mu family, musamman ni mahaifinsa, na ga bai dace ba, ya kamata ya jira zuwa lokaci gaba kaɗan. Harka da yake na kasuwa da siyasa zai ci gaba. Harka da yake na kyautata wa al'umma, na raya ƙasa zai ci gaba. Tallafi da yake baiwa marayu da gajiyayyu zai ci gaba. Tallafi da yake baiwa waɗanda suke fursuna ko marasa lafiya zai ci gaba. Abin nan da yake yi na taimakawa al'umma gado ya yi. Haka muka tashi mu ma muka sami iyayenmu suna yi, su ma ko suka tashi suka samu muna yi, su ma sun gada suna yi. Muna roƙon Allah ‘ya'yansu ma, wato jikokinmu, su ma su tashi su ci gaba da wannan harka na taimakawa mutane. Daga yau Alhamis ko? Kwanan wata nawa? Yau 28 ga watan 5, na janye Salim daga neman takarar kujerar majalisa na tarayya a ƙarƙashin koma wace jam'iyya na mazaɓar Jalingo da Yorro da Zing. Salim ba zai tsaya zaɓe a yanzu ba, sai dai gaba cikin yardan Allah zai tsaya. Ina mika godiya na musamman da al'umman Jalingo da Yorro da Zing da suka ba shi goyon baya daga farko har zuwa yau. Na gode, na gode, Allah ya bar mu tare. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Mutanen nan duka, yaron nan da yake so sai zaɓe, ina so baban Salim ya yi hakuri ya ba yaron nan mulkin nan. An riga an girma, abinda babba zai yi yaro ba zai yi ba, babba abinda yaro zai yi babba ba zai iya ba. Amma ina roƙonsa, mu za mu mara mishi baya. Salim, muna goyon baya wa Salim, a bashi zaɓen nan, mu mara mishi baya ya ci zaɓen nan.
Ina mika godiya na ga Allah da mu mazaɓan Bara da muka fito, Muna nuna bakin cikinmu da abin labarin da muka ji akan maganan janyewa na Salim Goje akan wannan takara. Kuma mu ba wai muna duba shekarun Salim ba ne, muna duba kamalan shi da adalcin shi da cancantan shi, abin da muke dubawa. Sannan kuma shi Baba ya kara hakuri, kuma ni ina ba wa Baba hakuri a matsayina na matar abokinsa, nake ba shi hakuri, ina ba shi hakuri, ina ba shi hakuri, kuma ina sa kaina a kasa. Kuma ina maganan nan abokinsa baya wurin, amma zan ari bakinsa in ci masa albasa. Don Allah yayi hakuri, yayi hakuri, yayi hakuri. A matsayina na matar amininsa ina ba shi hakuri, ina ba shi hakuri da yayi hakuri, yayi hakuri. Mu yan Barade bayan Tukur muna son yaron nan ya tsaya takarar nan. Ba wai yanzu, ba wai ana maganar shekaru bane, ana maganar wa zai iya ne. Yauwa, wa zai iya, ba wai maganar shekaru ake. Mutum ko jinjiri ne, ko yau aka haifi mutum, idan da alaman zai iya, a bashi yayi. Mutum kuma yau ɗin nan, ko da a ce mutum shekaran shi 1000 ne a duniya, idan ba zai iya ba, ba amfanin a bashi. Don haka a yi hakuri, a yi hakuri. Mu dai kanmu na kasa, ba za mu ce komai ba. Waɗanda suka yi a baya sun yi, ya wuce. Yanzu kuma tun da gaban su ne ya zo, don Allah, don Allah, don Allah, ba wai don mu ba, don Allah a yi hakuri, a yi hakuri. Ina kara baka hakuri, ina kara baka hakuri, ina kara baka hakuri. Ka duba, ka duba aminta da yake tsakaninka da mai gidana, ka dubi girman Allah, ka yi hakuri.
Na gaishe mu duka mutanen Taraba State gaba ɗaya da mutanen Jalingo Yorozin. Mun zo ne mu kawo kukanmu a wurin Baba game da abun da yake trending yanzu haka a social media akan oganmu, yaronmu, yayanmu, Alhaji Dr. Salim Ilyasu Goje. Gaskiya abun da yake faruwa yanzu ba mu ji daɗin abun da muka kalla yake faruwa ba. Because wannan mutum adali ne wanda Allah ne muke muna ga kamar Allah ne ya turo mana shi ya zo ya share mana hawayenmu a Jalingo Yorozin. Ba za mu ji daɗi a ce yau nan baya nan ba. Muna roƙon ka Baba, don Allah ka yi haƙuri, ka bar shi ya fito ya zo ya taimaka mana. Mun daɗe muna shan wahala. Jalingo Yorozin mun daɗe muna shan wahala, ba wanda zai taimaka mana. Mun samu mai taimakon mu wanda ya saka ma yaran mu aiki da dama, akwai sojoji, akwai polisawa, ya zo aikin empowerment wanda ba wanda ya taɓa yin irin shi a Jalingo Yorozin.
Salamu alaikum. To, al'ummar jihar Taraba, tabbas na san al'ummar jihar Taraba sun kalli wani bidiyo da yake yawo a wannan lokaci, wanda duk wani mai kishin jihar Taraba bai ji daɗin ganin wannan bidiyon ba, duba da duk abun da kake so sai ka ga wani abu na faruwa na ko zai haƙura da abu ko akasin haka, za ka ji ba daɗi domin soyayyen da kake nuna ma wannan. Tabbas mun san baban mai gidanmu Dr. Salim Ilyasu Goje ya yi bidiyo na yana magana akan janyewan mai gidanmu. Muna roƙon Baba ya duba alkhairan Dr. Salim, ya duba abun da Dr. Salim yake yi. Tabbas Dr. Salim mutum ne, jagora ne wanda duk wani mai kishin jihar Taraba zai buƙaci ya wakilce shi. Kar a duba shekarun Dr. Salim, saboda Dr. Salim mutum ne wanda duk wani ɗan Taraba ya san mutum ne na gari. Kuma tabbas Salim zai jagorance mu in mun bashi jagoranci. Tabbas muna buƙatan irin wakilcin shi, ba shekarun shi ya kamata a duba. Muna roƙon Baba ya duba lamarin yanda soyayyan muke nuna mishi soyayyan nan. Muna buƙata Baba ya duba. Salim mutum ne wanda ya yi bohula ba tare da yana wakilcin mu ba. Ya yi sabbin bohula, ya gyara bohula, ya ba da jari, ya yi abubuwa da yawa wanda ba zan iya misalta su ba. Wannan duk ya yi ne domin al'umma su amfana da shi. Kuma muna ƙara roƙon Baba ya duba yanda al'umma suke amfanan nan. Mun san tabbas Salim ko da bai ci zaɓe ba, zai ci gaba da abun da yake yin nan. Amma tabbas in ya samu wannan Jalingo Yorozin, zai yi taimako fiye da abun da yake yi, saboda kujera ba ƙarya ba ne. Muna so Baba ya yi haƙuri, ya duba roƙon da muke, ya duba al'umma gaba ɗaya da muka zo muke wannan roƙon, ya yi haƙuri, ya bar Salim ya yi jagoranci, saboda shekaru ba shine nuni ga adalci ba. Shekaru, ko da kai ɗan shekara 20 ne, in Allah ya baka dama ya zama kai mutumin kirki ne, za ka iya yin abun da mutum mai shekara 100 ba zai iya yi ba. Salim yana da shekara 30, wanda a bayan mun duba za mu kalla akwai irin su Ɗanladi Baidu, su Gamaliya, wannan duk sun riƙe matsayi wanda a lokacin shekarun su bai wuci 30 ba. To Salim ya cancanci shi ma a bashi wannan daman. A yi haƙuri, a duba kukan mun nan, saboda tabbas muna son Salim kuma muna goyon bayan Salim, kuma mun san mu ka fi mu tunani, ka fi mu hankali da ka hangi wannan abu in ka duba ka ce Salim ya janye. Amma muna roƙo don Allah a sake duba lamari.
Na tabbata cewa da ba ku ji news ɗin da kuka ji nan ba, da kowa energy shi sai ya fi haka ma. Amma za ka ga daga Daga mood ɗin kowa za ga ana nan dai dim na irin mota ya tsufa, wutan baya kawo complete ɗin. Kana tafiya dai kawai dai, cikin dare kake tafiya, kana tafiya dai sai ka hau, me sunan shi, bumps ma, go slow ma baka san cewa ka hau ba, amma dai kana ɗan ganin gaban ka kaɗan. So yanzu kuna son canja bulb ɗin ne in sa sabbi saboda ku ga with full force ina ne za a je. To, a ko da yaushe kafin fara wannan movement ɗin nan nake ji a Zing muka fara buɗe office ɗin Ɗan Mama na siyasa. So wannan ya nuna irin alaƙa da ke tsakanina da mutanen Zing. Mun yi yawo duka local governments guda uku da abokina Malam Abdulmumini. Amma ko da muka koma Abuja, ya ce min shi hankalin shi ya fi kamawa da Zing because of coordination naku, because of coordination naku da yanayin yadda kuka yi mobilizing last zuwan mu. Ina son ba ku haƙuri kuma last zuwan mu abubuwa ba su tafi as planned ba. Gaskiya mu ma turnout naku ya ba mu mamaki, ya yi tripling na tunanin da muke yi. Shi yasa muka samu akasi wanda yanzu internally tsakaninmu mun sake mun gyara. Nan gaba in muna ɗaukan Zing, dama za su kawo mana 50% ne, kamar inda oga ya ce, yanzu mu koma 90%. So kuma ka san aka ce tuwon girma miyansa nama. So mu ma ta ɓangaren mu, in kun kawo tuwon, miyan da za ku ce mu kawo nama ne kawai in Allah ya yarda. A ko da yaushe za ka ga abun da ka so, sai Allah ya ce ba shi ba, sai mayar ma maybe da wanda ya fi. Akwai dalilin da ya sa na zo da mata na yau, ban taɓa zuwa da ita meeting na siyasa ba. Ina son in ba ku example ne da ita. Lokacin da na tashi ina son ya aure, wata ne a Katsina na je ina ta wahala, yau ne gobe ne da sauransu. To, da ban same ta ba, aka ɗan sha kuka kwana ko na sati 3 a ce. Da Allah ya tashi yin nasa, sai bani Hajiya Shafa, wanda in an kasa ta kashi shida, wancan ɗin kashi ɗaya ne kawai. So, abun da nake so, duk abun da ya faru, Zing A, kada jikinka ya mutu ba, kar ka ji kunyan fita. Da ka saba fita da kafa ne ana ganin ka da rigan Ɗan Mama. Yanzu Allah yana so ya canza ne, maybe ka fita da mota ne saboda a ganka. Amma ko da yaushe za ga mu 'yan adam muna da ƙaramin tunani. Kullum yanzu plan na mutum za ga na gobe ne. To plan ɗin Allah kuma na har ka mutu ne, ya riga da ya timing na shekara 70 ne. Kai naka na gobe nan za ka yi shi ne kawai, sai Allah kuma ya kawo na shekara 70 ne. Sai ka na shekara 70 ɗin ne. Yanzu a nan wa ya ƙi ga dama me zai faru nan da shekara 10? To amma Allah ya sani cewa nan da shekara 10 dukanmu a nan za mu zama mu ma kowa ya fi ƙarfin miliyan 10. Ina fatan haka. Amma muna tafiya ne a cikin duhu ba mu sani ba. So ni da wannan news ɗin ya zo min, farkon abun da na yi tunani na ce to maybe irin abun da ya faru a lokacin Shafan nan. Me yasa na ce haka? I'm a living witness. Ya faru da ni ne na gani. Da ni da ganinta da haɗuwa da ita da aurenta da ita ta zama matan da ita ta kwantar min da hankali da ita, ba na son faɗi wani abubuwa, kar in ce da ita ta min wanka. Duka cikin wata 3 ne. Duka cikin wata 3 ne. So kar mu ga kaman zaɓe ya zo kusa, ku ga kaman ba mu da lokaci, lokacin yanzu ne. Shi ba ruwan Allah. Yudabbiru al'amr, haka yake jujjuya al'amari yadda yake so. So mu ɗauki cewa wannan ma Allah ne yake son ya yi aikinsa. Mun tashi, maybe muna son mu yi takarar Jalingo Zing. Sai Allah ya ga zuciyarmu nan ya fi ƙarfin Jalingo Zing. Bari ya tura mu fiye da Jalingo Zing. Mun sani ne? Ba shi ba mu zuciyan ba? To shi ya fi mu sani. Zaɓi na wurin Allah. Mu namu sai dai mu so abu, amma Allah ne zai zaɓa mana abun da ya fi alheri. Abun da nake kiran ku da shi ne, In kun ce kuna son ku je wurin Baba don ku yi pleading da shi, ba zan hana ku ba don abu ɗaya. Maybe shi ma Allah ne ya taɓa ranku na ku je ku same shi, maybe shi ma Allah ya taɓa ran shi na ya ce ya bari, maybe Allah Jalingo Heroes ya mana planning, maybe fiye da haka. Amma ni, my doors are always open. My doors are open na mu janye. My doors are open na Allah ya bamu abun da ya fi wannan. My doors are open na Allah ya ɗaukaka mu fiye da yadda yanzu muke ɗin nan. In kuma Allah ya ce yanzu ma 2027 ba takarar rep zamu ba, amma ya tanada mana wani gagarumin abun wanda contract ɗaya in allo ya ci sai ya ci sai ya zama fari kamar shafan. Kuɗi na gyara mutum, ai karya ne? A in karya ne, ku je ku duba hoton na 2013. To, kun ga at least yanzu na ɗan brighten up mood naku ko? Hankalin ku ya ɗan kwanta ko? Shi yasa ya kamata ku zaɓe ni a shugaban ku in Allah ya yarda, don in rinka canza muku.
Kana son samun labarai masu inganci da suka shahi Arewa? Maza laluba Arewa Update. Za ka iya samun Arewa Update a shafukan sada zumunta.
A irin wannan zamani da kowa ke rige-rigen ba da rahoto, lallai hankali da duniyar 'yan kama kama cewa an ce ba tantance abun a ce bare wata hujja. Tattace ka tankaɗe ka rage shirbicin da zai saka ma ƙwarnafin jita-jita duniyar labari. Ɗau Arewa Update don ka huta da shakkar gaskiyar labarin da babu sofa ne a cikin shi. Arewa Update. Warki a duniya arewacin labari.